أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri mai suna Hasken Shiriya, wanda babban bakonmu Sheikh Abdulrahman Adam yake gabatarwa a cikin wannan fili. Akar makalla, salamun lahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Abdullah.
To malam, muna muku barka da isowa.
Sannan kuma Malam Abdullah.
Alhamdulillah. To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan zama kamar yadda kuka saba. Muna fatan kuma ba a manta ba inda muka tsaya, inda malam ya koro mana bayani dangane da irin kutta da Imam Hussein alayhi salam ya shirya ta zuwa kiran da gwamna na Madina ya masa, wato Walid bin Uqba. To muna fatan za ku biyo mu domin jin yaya wannan tattauna ta kasance insha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Sannan kuma Malam Abdullah.
To akar makalla, mun fi kamar yadda kuka mana shimfiɗa da muƙaddima da irin shi Imam Hussein alayhi salam salo na karɓa wannan kira na ita hukuma ko kuma gwamna na Madina a wannan lokaci. Shin za mu ce wacce natija aka kai gare ta kenan wannan shi tattauna ko zama kenan za mu ce insha Allah?
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Abdullahi, kamar yadda bayanai suka gabata, kamar yadda malam ya ambata a cikin littafi, bayan da ya kasance Imam Hussaini yana gabar da yake ba wa Ibn Zubair amsa cewar me zai aikata lokacin da ya kasance Ibn Walid ya kira shi zuwa ga fadarsa. Imam Hussaini yake ba shi amsa da cewar yake bayyana masa kansa a cikin amsa ɗin na cewar wannan al'amari al'amari ne nasu na tun fil azal, wanda yanzu a wannan halin da ake, a wannan gaba da ake, zai kasance al'amari yana hannunsa ne. Sannan kuma ga sai dai ya kasance Mu'awiya ya sana'anta abin da ya sana'anta, ya yi abin da ya yi tun lokacin da ya kasance ɗan uwansa Imam Hassan yana nan, sai ya kasance bai hannanta masa al'amari ba, amma da sharaɗin cewar bayan shi ba shi da haƙƙin da zai kasance ya ɗora wani a bayansa. Ya ƙara masa da cewar ba shi da haƙƙi Mu'awiya da ire-irensa da Yazidu a wannan lokaci ɗin ba su da haƙƙin da irinsa Imam Husaini zai yi musu bai'a. Sannan kuma ya karkato zuwa yanda yake bayanin cewar wace ce shaksiya ko kuma wace irin shaksiya ce Yazidu, inda ya faffaɗa ayyukansa wanda duka idan muka ɗora su akan ma'auni na shari'a za mu ga cewar irin wanda yake da irin wannan shaksiya ɗin ko kuma shaksiyar da take irin waɗannan ayyuka ɗin a ma'auni na shari'a da na hankali da dukkanin ma'aunai da ake ɗora wanda ake tunanin ya cancanta ya jagoranci musulunci da musulmi, za mu ga cewar Yazidu bai cika waɗannan sharuɗoɗi ɗin ba bisa koyarwa ta shari'a. Ya ci gaba da ana tsake da wannan hiwar ɗin tsakanin Imam Hussein da Da Ibn Zubair, sai ya kasance ɗan saƙon Mu'awiya ya ƙara, afuwan, Walid ya ƙara dawowa, yake ƙara tunatar da su da cewar Ibn Walid yana jiran su.
Ibn Zubair.
Imam Hussein ya ba shi amsar da cewar wanda zai zo zai zo, shi kuma yana zuwa nan da wata sa'a insha Allah. Wanda anan ma malam ya ɗan tsaya ya ba mu nukta ɗin da take yin nuni da cewar Ibn Zubair ba wai yana tare da Imam Hussein bane, ballantana ya kasance ya bi shi har ya kasance ya kai ga irin natijar da Imam Hussein ya kai gare ta. Bayan ɗan saƙon Walid ya koma ya gaya masa cewar to ga amsar da ta kasance ta taho daga Imam Hussein wadda take yin nuni da cewar khas shi Imam Hussein ya amsa wannan kiran kuma zai zo. Sai Zubair yake yin nuni da cewar Imam Hussein ya gudu. Nan Walid yake nuna masa cewar Afwan, abin nan Marwan yake gaya wa Ibn Zubair da afwan yake gaya wa Walid cewar Imam Hussein fa guduwa zai ba zuwa zai ba.
Ibn Zubair.
Sai Imam sai
To, wato da ya ƙara tanzara shi kenan.
Na'am, sai shi Walid yake nuna masa Imam Husaini yake nuna masa ya saurara da wannan zance din.
Da sauri ake so a zo kenan.
Imam Husaini ba irin mutanen da za su kasance su faɗi magana su ki aikata ta ba ne.
Allahu akbar.
Daga nan sai ya kasance Imam Husaini ya Na'am.
Akar makalla, afwan mana kafin ku shiga cikin wannan.
Na'am.
Wannan magana ɗan sako ɗin nan inda yake cewa wanda zai zo zai zo. Kenan a nan yana so ya ishara ba dukansu za su zo kenan.
Yawwa, kuma ai ba hakan suka je ba, hakan ya faru ba.
Na'am, ga mana.
Ba dukansu ne suka je ba, Ibn Zubair bai je ba. Don haka balma shi yake yin nuni da cewar Ibn Zubair dama tun fil azal yana tsaye muƙabil ɗin Mu'awiya da Yazidi, dan shi ma yayi iddi'a'in khilafa.
To.
Don haka duk wanda yake dama ce bai samu ba, shi ma da ya samu dama zai tsaya gaba ga Imam Husaini.
Dama ce bai samu ba, ballantana ya izharinta.
Ko ba komai ya yi iddi'a'in abin da ya yi da'awar abin da ya kasance ya san cewar ba haƙƙinsa ba ne, kuma akwai masu haƙƙi ɗin. Don haka kasantuwar sa yanzu tare da Imam Husaini ba shi yake yin nuni cewar yana tare da shi ko kuma bai yi waccan da'awar ba, ko kuma baya tare, ko kuma yana tare da baya tare da Yazidu da Muawiya ba.
Afwan gata malam, don ƙara fito da wannan abu a fili.
Na'am.
Ma'ana a nan za mu ce to shi a wasu hujjoji yake dogaro da su shi kuma wurin da abin nan ɗin nashi.
Yanda dukka irin nafsin hujjar da ta kasance Mu'awiya da Yazidu sun kai gare ta na san samu sulta da saltana akan al'umma, shi ma irin wannan ne lagayar kawai. Shi ma yana so ya kasance yanzu ya samu menene, ya samu ko ya jagoranci al'ummar musulmi, ko ya zama sarki, ko kuma shi ma ya gaji wa'yansu wanda yake ganin ya cancanta ya gaje su.
Allah.
Amma ba bisa wai cewar a'a yana da sanadi, yana da masdari, yana da dalili daga shari'a wanda yake nuna cewar shi yake da wannan haƙƙi din.
Misali kamar,
Bal ma ya san cewar akwai wa'anda suke da wannan haƙƙi din ba shi ba, kuma yana tare da su, shine Imam Husaini.
Salahiyya. To.
Inda ya kasance waccan bai yi wannan da'awa din ba, zai kasance yana tare da menene, Imam Husaini.
Imam Husaini ɗari bisa ɗari.
Ko da an ce misali ba zai kasance tare da Imam Husaini ba, amma ba zai kasance ya yi iddi'a'in abin da ya kasance ya san cewar menene ba haƙƙinsa ba ne, ba shi da wannan salahiyya bar ba ga waɗanda suke da wannan salahiyya din.
Ya yi
Don haka sai kasance da aka zo wannan gaba din, Imam Hussein ya kasance ya gaya wa waɗanda suke tare da shi cewar su tafi zuwa gidajensu, shi zai tafi gurin wannan bawan Allah din Walid kenan, ya ga menene dalilin kiransa kuma me yake so daga gurinsa.
Na'am.
Daga nan dai Ibn Zubair bai ƙyale shi ba, yake gaya masa cewar yana tsoron in ya je fa, yana tsoratan masa da cewar in ya je su riƙe shi riƙe wadda ba za su sake shi ba har sai ya yi musu bai'a ko kuma su kashe shi. To daga nan ne Imam Hussein ya gaya masa irin matakan da zai kasance ya bi gurin ya kasance ya ƙi goya ko kuma ya ƙi ba su damar ya kasance sun kai ga hadafinsu na cewar sai ya yi wannan bai'a ɗin. Ta yaya? Ta yadda yake nuni masa cewar zai tafi da sahabbansa da masu kadimta masa da masu taimaka masa da kuma wanda ya kasance shi'arsa, wanda zai kasance ya umarce su da su ɗauki suyuf ɗinsu wanda babu gidaje a jiki ƙarƙashin tufafinsu, ta yadda idan ya tafi tare da shi, ta yadda idan ya suka je zai musu alama da wata irin alama, ta yadda zai kiraye su idan ya ga wani abu wanda ya kasance ba daidai ba, ta yadda za su shigo tare da aikata abin da zai umarce su, wanda zai kasance wannan aikin da za su tashi da shi zai hana musu, zai hana wannan tarafin muƙabil ɗin, bi ma'ana Walid da Marwan, su aikata abin da suke so, ko kuma ya hana su su aikata abin da suke so na sai ya ba da wannan bai'a din. Yake cewa ba zai bar wannan nafs ɗin tasa ko kuma ya sa ta inda zai kasance ta samu zilla ba. Yake ƙari da cewar Allah shi yake ƙaddara al'amura, kuma ya ƙaddara irin wannan al'amari ɗin zai kasance ya faru a kansa, wanda shi yake yanke abin da zai faru a kan iyalan gidan fiyayyen halitta da iyalan gidansa. Wannan yan nukuta ɗin wadda koko afuwan ta wuce ya wannan nukuta ɗin da Imam Hussein ya kasance ya ambata, wadda ita ce ta ƙarshe muka tsaya a kanta jiya, wannan yake yin nuni da akwai nukuta abubuwa masu yawa a cikinta.
Ya ambata, na'am. To.
Amma abin da yake da gayar muhimmanci wa bil khusus, wanda wannan muhimmancinsa ko kuma wannan abin da yake da muhimmanci din ya shafi kowa da kowa, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne, bi ma'ana wanda ya Yake bin shari'a ta fiyayyen halitta ne ko kuma ba wanda ya karɓe ta ba ne, yana bin wata shari'a daban ne ko kuma ma baya bi gaba ɗaya.
Na'am. Ya daka dai.
Sannan kuma wanda yake ɓantu da koyarwa ta gidan fiyayyen halitta da iyalan gidansa wanda ya kasance suna bin wannan mazhaba ɗin ne ko kuma yana bin wata mazhaba ko kuma wata madarasa ce daban. Wannan nukta ɗin ta da take cikin wannan makta ɗin, wannan yanki ɗin na faɗi daga Imam Hussein, tana da waɗansu nuktodin da ya kasance mutane ya kamata su mai da hankali akai gurin ɗaukan kowane irin mataki a dukkanin abin da ya kasance sun samu kansu. Wannan abin da ya kasance sun samu kan nasu, abin da ya keɓance su ne ko kuma tare da wata al'umma ne, kuma sannan wannan abin da suke fuskanta ya kasance abu ne wanda ya kasance adi kowa zai iya fuskantar sa, ko kuma a'a wata al'umma ce take fuskantar su domin ya kasance ta kawar da su da akan wata fahimta ko wata karantarwa ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
Ta yadda shi ne cewar a kowace mas'ala a kowane guri wadda ta shafi wani ko wasu a cikin kuma kowane zamani, akwai yadda shari'a ta ba da yadda ake ɗaukan matakai ɗaya bayan ɗaya, wanda za mu ga cewar hadafi da irin wannan ɗaukan matakai ɗin ga duk wanda yake son ɗaukar su, hadafinsa shine hani zuwa ga wani darar da zai same shi wanda ya kasance ya saba, ko kuma ya samu wani hadafinsa wanda ya kasance zai saba wa shari'a. Na farko kenan.
Na'am.
Na biyu, a hani a yi mani ɗinsa gabaki ɗaya. Idan kuma ya kasance dole shi wannan kuma afwan hani ɗin zai kasance an bi ta hanya wadda za ta kasance hanya mai sulhu mai sauƙi ne. Idan kuma ya kasance a'a sai an bi ta wata hanya wadda ta kasance a'a sai an samu rashin fahimta ko kuma an kai ga wani matsayi ko na ɓacin rai ko na sa'insa ko da za a taɓa jikkuna ko a zubar da jini ko wani abu makamancin haka, to a yi da menene wadda ta kasance aƙalliya wadda tafi ƙaranci.
Na sa'insa. Na ja in ja. Na'am malam.
Idan kuma ya kasance a'a tun farko ba za a iya kaiwa ga wannan hadafi ɗin ba na hani ɗin, dole sai wani abu wanda yake ba a so ɗin ya faru, to ya kasance ya faru da shi ma wanda ta kasance aƙalliya, wadda wannan ƙaranci ɗin nasa kai ya kasance kai ya yi hani zuwa ga menene, kaiwa ga hadafi na asali na asasi.
Allah. Na'am.
Wayannan matakai ɗin idan muka duba a cikin wannan mataki ɗin da Imam Hussein yake gaya wa Ibn Ziyad zai ɗauka, shine za mu ga Ibn Zubair zai ɗauka, shine za mu ga cewar menene yake faru yake koyarwa a cikin wannan ibarori ɗin nasa.
Ibn Zubair. Na'am gata malam Hassan. Na'am gata malam.
Don haka kan mu fahimci cewar ko kuma mu ringa ɗauka nukuta ta ƙarshe wadda ya kasance Imam Hussein ya ɗauka a filin Karbala, mu ce ita za mu ɗauka a kowane mataki da ya kasance menene mun samu kanmu.
To. Na'am.
Wanda yake yin nuni da cewar menene ba mu karanci sira ta Imam Hussein ba kafin ya je ya ɗauki wancan mataki ɗin na ƙarshe.
Na'am. Wanda aka tarihi na tsakiyar daji.
Ko na'am a Karbala kenan. Ko kuma a'a mun karanta ta amma ba tare da dukka ba, sai ya kasance wancan mataki ɗin na ƙarshe wanda ba shi ne yake kasancewa a mahalli, wanda ba shi ne yake dacewa a kowane mahalli a cikin mas'ala ba, sai ya kasance mun ɗauko shi mun ɗora shi akan kowace mas'ala wanda ya kasance ta fuskance mu ko kuma an fuskantar da mu.
Hadafi na. Wato muna auna shi kamar wani ma'auni kenan, duk wani abu ko da bai da alaƙa da shi.
Ma'auni shine na farko, shine na ƙarshe. Ba shine hadafi ɗin ba, ba shine ba haka al'amari ɗin yake ba.
Eh na'am. Na'am malam.
Idan muka karanci sira ta Imam Hussein kamar irin wannan, za mu ga kafin a kai ga waccan marhala ɗin ai ya bi wa'insu marahil ɗin wanda ya ɗauki wa'insu matakai ɗaya bayan ɗaya domin fuskantar wa'insu abubuwa tare da warware su, kuma suka warwaru kafin a kai ga wancan marhala ɗin.
Sosai. Wato,
Ita ma waccan marhala ɗin da aka kai gare ta, sai da ya kasance a wannan gurbi ɗin, a wannan yanayi ɗin na Karbala ɗin, ya ɗauki marhaloli, ya ɗauki matakai daban-daban a marhaloli mabambanta kafin a kai ga waccan.
na'am. Matakai daban. Na'am malam. Sosai.
Amma hukunci da yanayi ya nuna wa'annan mas'aloli ɗin ko kuma wa'annan matakan da ya ɗauka sun yi tasiri, amma dai ba su hana zuwa a kai ga waccan marhala ɗin ba.
Eh. Allah.
Da aka kai marhala ta cewar dole sai an zubar da jini ko an taɓa zukkuna ta hanyar sara da jin ciwo da makamantan ire-iren wannan ko rasa rai, shi ma a wannan marhala ɗin sai da ya yi ƙoƙarin cewar a zubar da aƙalliya, a ji ciwon da ya kasance mafi ƙarancin ciwo da makamantan ire-iren wannan.
Allah.
Duka da a wannan marhala ɗin muke ko kuma a wannan dirasan muke, duk za a fito da ire-iren wannan.
Afwan gata malam.
Ta yadda yake yin nuni da cewar in ma za a yi, To a yi iyakansa kar a zubar da waɗansu jinai ɗin, ta yadda ya rinka nuni da cewar waɗannan mutane ɗin da suke tare da shi ya kasance suna iya bin wani lokaci ya kasance sun bar wannan guri ɗin, ko kuma su wancan taraf ɗin da suke so he sun kashe dukkanin wannan al'umma ɗin, yake yin nuni da cewar waɗanda suke tare da Imam Hussein kenan, yake yin nuni da cewar me matsalar ku, wane ne yake ya shige muku gaba, ba ni ba ne.
Afwan gata malam gas. Allahu akbar. Na'am.
To ya kasance kaga an taƙaitu.
Na ba ku dama.
Na'am, ya kasance in ni ɗin ne ya kasance kun kawar da ni, amma sauran al'ummar da suke tare da ni na daga iyalina da sabbaina da masu taimaka min da masu hidimta min, sai ya kasance kun bar su. Me ya hadafi nasa a nan guri ɗin? A kai ga hadafin cewar kar a kawar da wazifar da yake ɗauke da ita na wannan sako ɗin, amma ya kasance ba a kai ga wannan kawarwar ba, amma an ɗauki wani mataki, an tsaya akan wani mataki wanda yake salbi ne, ba shi ake so ba, amma a tsaya ga akal ɗinsa. Shine ya kasance an zubar da akal ɗin abin da idan ya kasance an ɗauke shi an kai wannan mataki ɗin, an ɗau irin wannan mataki ɗin, amma zai kasance menene wannan hadafi ɗin an kai gare shi.
Allah.
Don haka wannan irin wannan koyarwa, irin waɗannan matakai ɗin, idan aka bi su ɗaya bayan ɗaya, za mu ga cewar menene ba matsayin da aka samu kai a Karbala kafin a kai shi an bi waɗansu matakai masu yawa.
La hawla wala quwwata. Na'am. Na'am malam.
Don haka idan za mu koyi da irin wannan irin sadaukarwar Imam Hussein, to mu koyi da ita ne da dukkanin marahil ɗin da ya bi kafin a kai ga waccan marhala ɗin, a dukkan inda muka samu kanmu kuma a cikin kowace irin matsala, sannan kuma muƙabil ɗin kowane irin mutum ne, ko kuma kowane irin wace irin al'umma ce, ko kuma kowane irin ƙarfi ne, kamar yadda Imam Hussein shi ma haka ya rinka bibbi ɗaya bayan ɗaya.
Ahsanta ga. Na'am malam, afwan gata malam.
Na'am.
Afwan gata malam, cikin bayanan ku kun yi ishara cewa Imam Hussein alaihi salam duk da yake misali manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayani, ma'ana ya ba da labarin cewa za a kashe shi.
Na'am. Na'am.
Ma'ana bai ce ba to tunda manzon Allah ya ce zai kashe to shi kenan ma kawai ya shiga kenan, ko kuma ya tarbi abin.
Kawai ya je a kashe shi. La, ai abubuwa kafin kamar
Kamar wasu wani misali tunda kana kan gaskiya to kashe ma kawai, tsoron me kake ji misali.
a'a. Idan kamar yanzu misali, ai malamai suna faɗa kuma a cikin tarihi da cikin masadar na shari'a ya faru.
Akram. Na'am.
Yanzu idan ya kasance mutum kana kan gaskiya, na'am, za ka ga waɗansu abubuwa masu yawa marasa kyau na maƙiya suna fuskance ka.
Eh, za su fuskanta, eh na'am.
Amma ai ba shi yake yin nuni da cewar misali kawai sai ya kasance ka yi shiru ko kuma ka miƙa kanka ko kuma wani abu makamancin haka ba.
Kai ba za ka yi wani abu. Ka fito ga hili shikenan, eh.
Za ka ga ko a muka ɗauki sira tafiyayyen halitta, ai maƙiya da yawa sun kai masa hari, sun ƙi shi, sun masa mummunan al'amari.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai sosai. Amma taɓa zagaye Madina.
Na'am, amma sai ya kasance akwai matakai da yake ɗauka na kaucewa wannan al'amarin, domin shi ma ai yana da hadafi.
To.
Me hadafinsa?
Allahu akbar.
Shine ya shiryatar da mutane su fahimta, bal ma su kansu wa'annan maƙiya ɗin ya kasance misali sun gane sun fahimta.
Ah. Su ma sun fahimta. To.
Idan ya kasance mutum zai saki kansa haka nan ya kai kansa ga maƙiya, to wannan hadafin nasa ba zai cin masa ba kenan.
Eh.
Don haka yadda suke ɗaukan matakin cewar sai sun kawar da kai, sai sun cutar da kai da sauransu, kai ma marhala ta farko wadda ita ce adina, shine domin ka kai ga kai ma hadafinka, shine ya kasance ka kauce wa wannan cutarwar tasu.
To gabata malam. Ahsant. Eh. Wazifa da ta hau kanka, eh. Ah. To.
Sannan kuma ya kasance bayan ka kauce musu, la, a'a, ka kauce, ya kasance ka kauce, ka ɗauki waɗansu matakai wanda zai kasance wannan cutarwar tasu ba ta iso gare ka ba.
Ba wai ka afka ba cikin kutta ta maƙiya. To.
Sannan idan ya kasance wannan muƙaddara ba ta ba da jawabi ba, ko kuma a'a ba a iya kai ga hadafi ta wannan hanya ɗin ba, za ka iya ɗaukan mataki na gaba wanda ya kasance shari'a ta koyar ta yadda za ta kasance misali ka fuskanci waɗannan maƙiya ɗin.
Allahu akbar. Allah. To, na'am malam.
Wannan fuskantar ta makiya ita ma ya kasance akwai marhala ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Akwai marhalar tun daga farko misali tattaunawa, akwai marhalar yanzu a cikin ibarorin Imam Hussein za mu fahimci wannan, akwai marhalar ba da tsaro, akwai marhalar waɗansu matakai da za a ɗauka kafin a je marhala misali ta ƙarshe, ko za a zubar da jini, ko za a ji ciwo, ko za a rasa rai, ko wani abu makamancin haka.
To. Ba da tsaro. Na'am. Allah.
Idan aka kai ga wannan marhalar ma da za a ji ciwo ko wani abu, akwai marahil ɗin da ake bi wanda zai kasance an kai an samu wannan ciwo ɗin, amma menene mafi ƙarancin ciwo a cikin mafi ƙarancin mutane misali.
Wato hadafi dai a taƙaice gafarta malam, kamar yadda kuka ishara shine isar da saƙo, mutane su fahimta kuma abin ya ci gaba da tahiya.
Na'am. Ya ci gaba da tafiya.
Ba wai misali ba tun da Allah ya aiko ni shikenan bari na fito kawai ai.
To ai idan ya kasance mutum ya fito, to wannan hadafi din na cewar muƙaddara cewar Allah ya aiko mutum ko kuma yana ɗauke da wata wazifa da makamantar irin, to ai ba zai kai gare ta ba kenan.
Tun da ai kan gaskiya za a kashe ni misali in yi shahada misali.
Tunda kafin ka kai gare ta misali an kawar da kai, kafin gare ka kai gare ta, ka kai gare ta ita wannan hadafi din, ita wannan wazifar da kake iddi'ayin kana da ita ko kake da'awa kana da ita, kafin ka kai gare ta ya kasance an nakasa ka, an raunatar da kai da sauransu.
Kuma hidaya, eh, na'am. To.
Da haka saboda ita din, saboda kai ga wannan, akwai marhaloli din da zaka bi domin kaucewa maki a kowane lokaci tare da ɗaukan matakin da ya dace domin fuskantarsa, ba don komai ba domin ka kai ga wannan hadafi din naka.
Na'am. Allah.
Ma dama ya kasance baka ɗau wannan matakai din ba, zai kasance ba za ka kai ga wannan hadafi din naka ba.
Na'am. Na'am.
Kuma hadafi din, matakai din ɗaya bayan ɗaya ne, ba hadafi din ba shine na farko na ƙarshe ya kasance wai kawai kisa ne ko kuma a kashe ne ko a zubar da jini ko wannan shine mataki na ƙarshe.
Eh. Tunda misali manzo ya yi bayanin cewa za a kashe shi kuma ga wurin da ma za a kashe shi da sauransu.
Na'am.
Kenan yanzu magana ya ɗauki wasu matakai kenan wasu misali.
Ba shi in haka ne kaga ai kenan sai kai kansa inda za a kashe shi din kenan, ko kuma ya fuskanci inda za su kashe shi din.
Na'am. Eh, tunda an ce za a kashe shi.
A'a, yana da wata wazifa da yake ɗauke da ita, ita ce hammu da gam a kai gare ta tukunna.
Allahu akbar. Na'am malam. Ahsanta malam.
Amma menene abu, ta yaya, ta hanyar za a fuskanci makiya din, amma bisa marahil ɗaya bayan ɗayan da ya kasance shari'a ta koyar. Wanda ya kasance yana da ɗaukan wannan, yana da irin wannan wazifa din, ko yana ganin cewar wazifarsa ce ya tashi da irin wannan, to ya kamata ya san irin matakan da zai bi domin wanda ya kasance shari'a ta zo da shi domin isar da wannan sako ɗin ta yadda zai kai ga menene hadafi ɗinsa.
Allah. Hidayatin nas, na'am. Ƙwarai don isar da saƙon da sosai.
Ba kawai ya kasance misali ya gabatar da kansa ko ya gabatar da wa'yansu al'umma domin ya kasance misali an kawai tun hanya ta farko ta ƙarshe shine ya kasance a ɗauki mataki na ƙarshe ba, shine ya kasance an zubar da jini ko wani abu makamancin haka.
Ahsanta malam. Eh. Wato kamar misali da Allah yake cewa kullu nafsin dha'iqatul maut.
Na'am.
Ma'ana kowane rai zai ɗanɗana. Misali sai in ce to ai tun da haka nan ne ma me nake jira.
A'a, wannan mataki ne na ƙarshe ko kuma mataki ne wanda yake zuwa, amma ba ana nufin cewar saboda ya tabbata sai an kai gare shi ba kawai sai ya kasance mutum ya ba share shi ba.
Misali na'am. To akramakallah. Ahsanta. Eh. Na tarbi mutuwa.
La, ba haka al'amari din yake ba.
To ga tuma.
Akwai marahil da ake bi yanda ya kasance shari'a ta koyartar da yanda za a yi.
Ahsanta.
Ai idan ya kasance kamar yadda kuka ambaci wannan aya din, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa misali, amma akwai kaifiyar ɗanɗanon mutuwa ɗin, kuma ga akwai waɗansu abubuwa da za a tashi da shi domin ya kasance misali mutum ya aiwatar da su domin shi ne hadafin samuwarsa kafin ya ɗanɗani wannan mutuwa ɗin.
Ga tuma. Mai rai. Eh. Asbab. Eh. Ah. Allah, eh.
To sai ya gabatar da su kafin ya ɗanɗani wannan mutuwa ɗin.
Akramakallah.
Don haka akwai wata wazifa da zai tashi da ita kafin ya ɗanɗani wannan mutuwa ɗin.
Gafata malam.
Sai ya kasance kuma an yi masa bayanin yadda zai kasance ya ɗanɗani wannan mutuwa ɗin, ba kawai a'a zai ɗanɗani mutuwa ta kowace irin hanya ba.
Kawai bai yi aiki ba misali tunda an ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amal.
A'a. Sannan kuma ita kanta ɗanɗanon mutuwa ɗin wai ba wai ko ta kai ta kowace irin kaifiya ba.
Eh.
Akwai yadda ya kasance kamar yanzu idan muka ɗauki wa'yansu hukunce-hukuncen a cikin shari'a, a cikin Alƙur'ani, za ga ai kawai an ambaci cewar menene a yi misali azumi ko a tsaye da sallah ko wani abu makamancin haka.
Na'am. To. Ƙwarai.
Amma za ka ga cewar akwai wasu muƙaddimomi da mutum zai gabatar, zai sani, zai san yadda zai yi kafin ya kasance ya yi wannan sallah din, kafin ya yi wannan azumi din.
Akwai ta'alim kenan. Na'am akramakallah. Na'am. Eh, ƙwarai sosai.
Da kuma idan ya kasance in ya samu kansa gurin yin sallah din ko gurin azumi din, da irin kaifiyar da zai yi wannan sallah din da wannan azumi din.
Allah.
Ita ma wannan mutuwa din da akwai kaifiyar da ake yin ta, da kuma yadda zaka fuskance ta, kuma da akwai wazifar da zaka tashi da ita kafin a je ga wannan mutuwa din.
Ahsant. Eh. Mutuwa.
Kamar yadda kafin ka yi sallah akwai abin da zaka tashi da shi, kafin azumi akwai abin da zaka tashi da shi.
Ahsanta malam. Eh. Ƙwarai sosai.
Don haka abu yadda tsarin shari'a ya zo da shi sai a kai ga menene hadafi. Ita mutuwa ba ita ce hadafi ba, amma idan ta zo ana so a kai gare ta ne ta hanyar da shari'a ta ce a yi, amma kafin ita akwai abin da ake tashi da shi.
Ahsanta malam. To.
Sannan kuma idan ta zo akwai yadda ake fuskantar ta domin ya kasance an ɗauki matakai kafin a je menene gare ta, domin a same ta kamar yadda ake so ya kasance mutum ya kasance ya fuskance ta har ya kai har rayuwarsa ta kai ƙarshe ta wannan hanyar mutuwa ɗin.
Ahsanta malam. Ahsanta malam.
Afwan.
Malam ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
Khairan insha Allah.
Insha Allah. To masu kallo muna fatan ana bibiyar wannan shiri kuma muna fatan kuna kusa insha Allah domin mu tafi hutu tare kuma mu dawo tare, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa kuma muna fatan kuna kusa domin ci gaba da wannan bahasi da muke gabatar muku a wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Sannan kuma muna isar da ta'aziyya dangane da wasu Rashe-rashe manya wanda suka samu, kuma wanda ya zama cewa dukkaninsu wani ragi ne ko kuma wata yanayi ne ga al'ummar musulmi, domin sakamakon waɗannan bayan Allah waɗanda suka samu wafati ko shahada insha Allah. Muna fatan za mu koma wajen malam domin ƙara isar da ta'aziyya zuwa ga al'umma da 'yan uwa baki da insha Allah. Akramakallah, dangane da waɗannan rashe-rashe da aka yi guda biyu, na farko jiya wadda ta same mu, za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wato ta rasuwa a Sheikh Malam Adamu Tsoho Jos. To akramakallah, ban san ko me za ku ɗan ce ba a taƙaice dangane da wannan janibi, sannan kuma da shahada ta biyu ko kuma hari na biyu wanda aka kawo yau da safe dangane da shi ma wannan shugaban harkatar Hamas, wato a Sheikh Ismail Haniya. To akramakallah, ban san insha Allah yadda za ku haɗa wajen yi ma al'umma ta'aziyya da kuma ɗan bayani akan abin da ya shafi wannan abubuwa insha Allah.
Malam Abdullahi.
Akramakallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un.
Malam Abdullahi, kafin mu zo ga ta'aziyya ga waɗannan manya-manyan bayan Allah guda biyu da ya kasance an yi rashin su daga jiya zuwa yau da safe.
Na'am, ga wata malam. Akramakallah.
Gaba ɗaya maganar da muke yi tana sai ya kasance tana da alaƙa da su waɗannan bayan Allah ɗin.
Alaƙa da bahasin da ake yi.
Malam Abdullahi, kamar yadda muka ce, Imam Hussein sai ya kasance yana ɗaukan mataki daban-daban a cikin irin mas'alar da ya tsinci kansa wurin fuskantar wannan maƙiya ɗin.
Akramakallah. Na'am malam. Na'am.
Wanda a marhala ta ƙarshe shine har ya kasance ya rasa ransa. Wanda duk wanda yake bin manhaji da tsari irin na tafiyar da rayuwarsa, yanda ya kasance ya ɗauki tsarin tafiyar da rayuwar Imam Husaini, yanda zai kasance ya yi koyi da shi gurin ya tafiyar da shi kan kansa rayuwarsa, gurin ibadarsa da mu'amalarsa, to ya kamata ya karanci sira ta Imam Husaini, ya ga ya yayi gurin ɗaukan matakai a cikin mas'aloli daban-daban wanda ya kasance ya fuskanta na rayuwarsa.
Na'am. Na'am. To,
Sawa'un ɓangaren, na'am, ba sawa'un abin da ya shafi shaksiyarsa ne, ko kuma waɗanda suke tare da shi ne, ko kuma tare da maƙiyansa ne.
wato gaba ɗayanta kenan. Allahu akbar.
Domin menene? Kar mu fahimci cewar mu rinka kallon mataki na ƙarshe da Imam Hussein ya ɗauka wanda ya samu kansa a Karbala har ya kasance ya yi shahada.
Eh.
To mu fahimci cewar wannan mataki ɗin shi za mu rinka ɗauka a dukkanin inda ya kasance mun samu matsala ko mun samu wata fitina ko mun samu wani abu wanda muke so mu ɗauki mataki ko wata jarabawa, wanda hakan zai kasance ban karanci sirar Imam Husaini ba, ko kuma mun karance ta amma ba bisa dukka ba, ta yadda Imam Husaini kafin ya kai ga wannan marhala ɗin ya ɗauki waɗansu matakai daban-daban a waɗansu gurare, a waɗansu mas'aloli, kamar yadda yake bayyana a cikin yadda ya kasance yake tun lokacin Imamu, tun lokacin yadda ya kasance da shi da Mu'awiya, da shi da Yazidu, da shi da dukkanin waɗanda Yazidu yake sawa suke fuskantarsa.
Eh. Jarrabawa. Bi shakka na'am. Eh. Ƙwarai. Sosai. Mun ji malam mun ga kun karanta mana tun zamanin Imam Hassan alayhi salam. Ƙwarai. Ƙwarai.
Wannan shi zai nuna mana za mu kai ga natijar cewar shi faɗan adam, a Santo Malam Abdullahi, shi faɗan adam da aka halicce shi ya kasance akwai hadafi na halittarsa.
Kusan sama da shekara 10. Allah gata malam. Na'am malam. To.
Sannan amma baya kaiwa ga wannan hadafi na halittar tasa sai ya kasance yana ƙaidul hayat, yana raye.
Eh, na'am malam.
To ita kuma wannan rayuwar, Malam Abdullahi, tana kaiwa ƙarshe ne ta hanyar mutuwa.
Na'am, eh.
Ita kuma wannan mutuwa ɗin tana da asbab, wanda tana da sababai, wa'inda wannan sababan da ake samu, dalilan da ake kaiwa ga wannan mutuwa ɗin, wannan sababai ɗin da ake samu su kuma suna da marhala marhala ne.
To, wato dalilai kenan. To.
To akwai marhala ta ƙarshe da ake kaiwa gare ta, ita ce hanyar shahada. To idan mutum ya san wannan, sai ya kasance kuma a muƙabil ɗinsa yana da wani abu, wani adu ko wani maƙiyi, wanda shi kullum hammu da gam ɗinsa wannan maƙiyi ɗin kuma zai iya kasancewa na zahiri da baɗini da makamantan irin wannan, zai iya kasancewa mubashir kai tsaye, zai iya kasancewa ba kai tsaye ba, duk da anwa ɗinsa da aka ɗin shi wannan maƙiyi ɗin.
Na'am gata. Eh. Na'am. Eh.
Misali tun daga shaiɗan da a'ada ɗinsa, afwan, mataimakansa da makaman na zahiri da na baɗini da ɗan adam da wanda ba ɗan adam ba, duka har nafs ɗin nan ita ma nau'an ma a wata fuska ɗin za ta kasancewa maƙiya ce.
Da abokan shi, rundunar shi. Ƙwarai.
To su wannan a ada ɗin ko kuma wannan maƙiyi ɗin zai kasance kullum hammu da gam ɗinsa, kullum abin da yake da fata mahimmantarwa shine ya hana ka kaiwa ga wannan hadafi ɗin, wanda shine asalin asasin samar da kai, wanda amma ba za ka kai ga wannan hadafi ɗin ba sai kasance menene kana raye.
Yake hama.
To amma don haka ya zai yi ya kasance ya hana ka wannan rayuwar domin kakka kai ga wannan hadafi din, domin hadafinka akwai menene a cikinsa? Sa'adar ka, duniyarka da lahirarka take ciki.
Na'am.
To idan ya kasance me zai yi saboda kai ka kai ga wannan hadafi din, shine ya hana ka wannan rayuwa, saboda ita ce mulazimar ka, idan ka kasance kana kanta zaka kai ga wannan hadafi din. To ta wace hanya ce ake iya kaiwa ya kasance mutum an hana shi wannan rayuwa din? Shine ya kasance ta hanyar wannan mutuwa din. To sai ya kasance sai ta ƙoƙarin sai ya kasance misali ya raba ka da wannan rayuwa din. To kai kuma muƙabil ɗin tsayawarka da wannan maki ɗin naka, ka tsaya gaba da gare shi domin ka kai ga wannan hadafi ɗin naka.
Eh. Gare shi, eh.
To kar ka ba shi damar da zai kasance ya hana ka wannan rayuwa ɗin domin ka kai ga wannan hadafi ɗin, domin shi baya so ka kai ga wannan hadafi ɗin.
Ah, na'am. Allah. Wato afuwan gata mana, idan na fahimta kawai shi maƙiyi misali ko da yaushe kawai yana gaban ka ne.
Na'am. Na'am.
Misali kana tafiya sai ya tare maka hanya, in kai yana sai yana.
Yawwa. Sai yawwa.
To na'am.
To kar ka ba shi damar ya hana ka kaiwa ga wannan hadafi din, na hana ka wannan rayuwa din, saboda wannan hadafi din mulazamar ka kai gare shi shine ka kasance kana raye.
Na'am. Mhm.
To kar ya ka ba shi wannan dama, saboda wannan hadafi din naka a cikin sa menene sa'adar ka, duniyar ka da lahirar ka take ciki.
Mhm. Ka sauka daga eh. La hawla wala.
Don haka ka yi ƙoƙari iya kokarinka ta hanyar da shari'a ta tanada maka gurin kaucewa wannan maƙiyi ɗin naka na cewar kar ya raba ka da wannan rayuwa ɗin naka domin kar ka kai ga wannan hadafi ɗin naka.
Mm. Na'am. Mhm. Da kwata ɗin da shi. Na'am. Mhm.
Kai ta ɗaukan matakai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, bisa koyarwa menene amma ta shari'a, bisa ma'aunai na shari'a.
Eh. Na'am. Ta shari'a. Na'am. Na'am.
Don haka ba jarumta ba ce, ba nuna ƙwarewa ba ce da nuna cewar yanzu bari ka kai ga kanka gurin ya kasance misali kawai misali shi wannan maki din naka ya raba ka da wannan rayuwa din taka, sai ka nuna cewar misali kai ka nuna menene jarumta.
Eh. Wurin mutuwa. Eh. Ka samu jarumta. Eh, na'am.
Na'am, kamar yadda muka ce rabuwa da ita wannan rayuwa din wadda ita ce mulazamar ka kai ga wannan hadafi din, tana da ita ma marahil.
Mm. Mhm. Mhm.
Tun marhaloli ta ƙarshe shine kasance ka kai ga wannan shahada din.
Mhm. Na'am.
To amma ba shine hadafi ba.
Na'am.
Na'am, ana so ka rabu da rayuwarka domin ya ta wannan hanyar shahada din, domin ya kasance ita ma a rayu a lokacin a gabar rabuwa da wannan rayuwa din ka kai ga menene marhala ta ƙarshe ta daraja.
Mm. Na'am malam.
Amma ba ita ce hadafi na asali na asasi ba.
Allah.
Hadafinka na asali na asasi kaiwa ga wannan hadafin da aka samar da kai ta, amma ya kasance ta hanyar kana da wannan rayuwa din.
Mhm.
Don haka amma daga lokacin da ya kasance ka kaddamar, ka gabatarwa da maƙiyinka wannan rayuwar taka ta yadda zai kasance ya raba ka da ita, wanda ba za ka kai ga hadafi ba.
Maƙiyinka.
A lokaci guda shi ka ba shi dama ya kai ga hadafinsa na raba ka da wannan rayuwar taka domin ka kai ga wannan hadafi din.
Mhm. Mhm.
Sannan kai kuma a lokaci guda ba ka kai ga hadafinka na samar da kai a cikin wannan rayuwar ba domin ka kai ga sa'adar ka, duniyar ka da lahirar ka ta hanyar samun wannan hadafi din.
Na'am.
Don haka amma matakin da zaka rinka ɗauka ɗaya bayan ɗaya a lokaci guda, in kana bin wannan tsari ɗin na shari'a bisa ɗaukan waɗannan matakai ɗin kamar yadda Imam Husaini tun daga Imam Hassan da sauran a'imma suka rinka bi, a lokaci guda Malam Abdullahi zaka kai ga wani marhala, ko da baka kai ga marhala ta gabaki ɗaya na kaiwa ga hadafi ɗinka ba, amma zaka kai ga wata marhala mai girma, mu ɗauka 80 cikin 100, 90 cikin 100, 70 cikin 100.
Mhm. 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 Ƙwarai gaba malam. Na'am malam. Mm. Ƙwarai akramakallah.
Ka afwan Malam Abdullahi, ka kai ga marhalar menene kaiwa ga hadafinka.
Malam, na'am. Mhm. Mhm. Santa.
Sannan kuma a lokaci guda ko da maki ya kai ya ci nasara a kanka, to zai kasance a lokaci guda ka kai ga wata marhala ta kaiwa ga hadafinka mai girma, mai daraja, mai martaba.
Mhm. Mhm.
Sannan kuma a lokaci guda ya kasance misali ya same ka, ya raba ka da wannan rayuwar taka a marhalar da tafi kowace marhala, ita ce marhalar shahada, wanda za mu ga wannan irin mataki din shi Imam Husaini ya ɗauka.
Allah. Na'am. Ƙwarai.
A lokaci guda sai da ya kai wata marhala ta kaiwa ga hadafinsa.
Na'am malam. Mm.
Sannan kuma a lokaci guda duk da makin ya ta ƙoƙarin ya raba shi da rayuwar, to ya raba shi da wata rayuwa bayan ya kai ga marhala.
Eh. Ya zai kare na ƙarshe ba ma yadda za a yi.
Na'am, sai da ya kai ga wata marhala ta kaiwa ga hadafinsa, sannan kuma ya kai shi ya raba shi da wannan rayuwa din wadda ita ce mulazamar kaiwa ga wannan hadafi din nasa, ma damar yana ala qaidul hayat, sai ya kasance ya raba shi da wannan rayuwar tasa wadda ta kasance a marhala ta ƙarshe ita ce ta menene ta shahada.
Mhm. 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 Na'am. Shahada.
Don haka bisa wannan sai ya kasance mutum ya kai ga menene matsayi guda biyu.
Allah. Mm. Kuma na'am.
Matsayi kamar yadda malamai ko kuma masana wannan fanni din suke nuni da cewar ba hadafi shine menene shahada ba.
Mhm. Na'am.
Amma idan ta hadafi, akwai wani hadafi wanda aka samar da kai na cewar ka yi wannan rayuwa din.
To.
Amma idan ya kasance sai ka yi ƙoƙari Na'am, ka yi ƙoƙari ka kauce wa wannan abubuwan da zai zo ya hana ka kaiwa ga wannan hadafi din, amma ka ringa aiki wanda zai kasance ƙarshen ka zai kasance shahada ce.
Ita ma bi sharɗiha wa shuruɗiha.
Wurin ya kasance wannan abin da aka tashi da aka umarce ka, abin da aka hane ka, ka rinka yin sa a mahallinsa a lokacinsa bisa kaifiya mai kyau mai inganci, ta yadda zai kasance a ƙarshe ko da za ka rabu da wannan daman mulazamar ita wannan rayuwa din ce, sai ka rabu da ita.
Na'am. Na'am. Eh. Sosai.
To sai ya kasance ka rabu da ita da menene, da rabuwa wadda ta kasance mai martaba mai daraja, ita ce menene shahada. Saboda menene? Ka yi aiki wanda ya kasance ya dace a lokacin da kake ƙoƙarin kaiwa ga hadafinka, amma ba ka gabatar da kanka, ka gabatar da nafs ɗinka ga wanda yake ƙoƙarin kar ka kai ga wannan hadafi ɗin naka wanda ya kasance ita ce sa'adarka, ko kuma a cikinsa sa'adarka take, duniyarka da lahirarka ba.
Ahsant. Eh.
Kafin ka kai ga wannan hadafi ɗin sai ka gabatar da wannan rayuwar taka a lokaci guda, kai baka kai ga hadafinka ba, shi kuma ka menene, ka cika masa burinsa.
Allah. Kama buri Allah.
Wannan shine ka'ida ta rayuwa, ta tahlili, ta malamai, ta masana, ta ilimi, ta shari'a, wanda kuma muka karanci sira ta Imam Husaini za mu ga haka ya tafi da ita, ya kai ga hadafinsa kuma ya kai ga martaba ta daraja ta ƙarshe wadda ya kasance ya rabu da wannan rayuwar wadda daman dole ne sai an rabu da ita.
Na'am. A nafsi ɗin. Na'am ga.
Amma ka rabu da ita menene bisa kaiwa ga natija, ka rabu da ita menene bisa kaiwa yanzu ka kai ga hadafinka, ka rabu da ita lokacin da ya kasance ka cika burinka, ka kai ga sa'adarka, duniyarka da lahirarka.
Ahsant. Ahsant. Eh. Ahsant malam. Malam afwan ga hata malam, za mu ce a nan wato shi Imam Hussein alaihi salam ya yi koyi ne da manzon Allah, tunda mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da tsanani ya yi tsanani a Makka, mun ga cewa yadda na farko aka sa musu takunkumi, aka hasar ɗinsu, ma'ana aka hana alaƙa da su a cikin Makka.
Na'am. Na'am. Sahih, sahih.
Bayan wannan kuma da manzo ya ga haka nan sai ya ce ma sahabbansa su yi hijira.
Na'am.
Bayan nan daga nan tsananin da bai gushe ba, shi ma manzon ya yi hijira daga baya.
Sahih.
Kenan ya bar Imam Ali haka haka.
Ya bar Imam Ali ma akan gadonsa.
Bayan haka nan kuma za mu ga cewa shi baban shi wato Imam Ali alaihi salam shi ma saboda na'am, mun ga cewa irin yadda tsanani ya yi tsanani, ko kuma ce dama bata ba da ba, mun ga cewa har canza abin nan Asima ya yi, ya koma wani gari wato Kufa kenan.
Baban Imam Hussein. Sahih, Kufa.
Daga Madina nan ne cibiya ta musulunci, amma kuma daga baya ya koma Kufa.
Ya koma Kufa. Kufa.
To za mu haka shi ma Imam Hassan alaihi salam shi ma gashi ba a bar shi ba har ya kai cewa an yi sulhu cewa shi Mu'awiya ya jagoranci abin nan ɗin. Duk wannan duk matakai ne za mu ce Imam Hussein shi ma ya yi koyi da su kenan, ko kuwa abin.
Duk hadda sauran a'imma ma da suka zo bayan Imam Husaini, wanda za mu ga cewar su bayan Allah ɗin nan gabaki ɗaya suna da wani hadafi, suna da wata wazifa da suke ɗauke da ita wadda take komawa a kan kansu da sauran al'umma, amma ba za su ba wa maƙiyi dama ya kasance ya hana su kaiwa ga wannan hadafi ɗin ba.
To na'am ga wata mana. Ahsantu. Eh. Na'am.
Amma kuma shi maƙiyi shi ma kullum yana sa'ayinsa, don haka za su yi ta ɗaukan matakai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya gurin su kauce dukkanin sharrin maƙiyi, bal ma a wani lokaci su tsaya gaba gare shi gurin ya kasance sun hana masa taharruki ta yadda zai kasance ƙiyayyarsa tana fitowa fili, ta yadda za su hana, zai hana su ɗaukan, zai hana su kaiwa ga hadafinsu.
Eh. Allah maƙi. Eh. Kyamar. Eh. Ah. Ƙwarai al'umma za su iya fahimta, na'am, ga yanayin da Allah.
A hasantu a in ma haka suka rinka bi, sai kasance a lokaci guda sun kai ga hadafinsu, ko da ko wata daraja ce cikin 100 sun kai ga hadafinsu.
Ƙwarai.
Sannan kuma a lokaci guda daga ƙarshe ɗin kuma za mu ga cewar menene duka shahadar dai suka yi, sawa'un shahada ko ta hanyar takobi ko ta hanyar shayarwa da guba ko wani abu makamancin haka.
Allah. Eh. Na'am.
Sai kasance a lokaci guda sun kai ga hadafinsu, kuma a lokaci guda menene sun samu wannan martabar menene ta shahada.
Sai isar da saƙo.
Amma ba ra'asan mutum ya kasance bai bi wa'annan matakai din ba, kuma yana da wata wazifa ta wanda ya kasance sai ya tashi da ita ne zai kai ga wani hadafinsa wanda sa'adarsa take duniyarsa da lahirarsa, sai ya kasance kawai ya gabatar da kansa
Eh. Eh. Na'am, kai ra'asan.
na'am ga maki, kuma da fatan cewar zai samu wannan darajar ta wannan shahada kamar yadda a'imma suka samu.
Kai tsaye. Eh.
Wanda zai kasance bai yi abu menene a mahallinsa ba, ta yadda ya kasance ta yaya ba zai yi abu mahallinsa ba, ta yadda ya kasance bai bi irin tsarin da koyarwar da shari'a ta zo da shi ba, ta yi umarni a tafi a kai, ta yaya, saboda menene bai karɓa daga gurin Ta koyi da su ba, bai karɓa da gurin wanda ya kasance an ce a koma gare su a yi koyi da su ba, ballantana ya kai ga sa'adarsa menene duniyarsa da lahirarsa.
To bai karantawa ba. Tsara ba. Na'am. Allah.
Wannan darajar ta shahada din, ko da na'am a sura amma ya same ta ko an kira ta da shahada, amma wannan darajar da ake buƙata ta ƙarshe ta ƙoli din zai kasance bai same ta ba.
Eh. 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 Ta shahidi. Eh.
Saboda menene? Akwai wata muƙaddima da ya kamata ya gabatar da ita kafin kaiwa gare ta, wadda a imma da haka suka bi.
Akwai nawaƙis. Gata malam. Na'am.
Amma bai bi wa'annan muƙaddimomi din ba, kawai sai ya gabatar da kansa. Don haka lokaci guda bai kai ga hadafinsa ba, kuma ya ba wa maki dama shi ya kai ga hadafinsa a kansa gurin hana shi kaiwa ga menene hadafinsa, wanda ya kasance sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa tana ciki.
Da wuri-wuri. Eh. Na'am.
Kowa hadafinsa shine ya kai ga wannan shahada din, amma akwai abin da ya fi wannan shahada din, shine kaiwa ga hadafin samar da kai a matsayinka na dan adam kuma kake rayuwa a cikin wannan duniya din.
Ahsantum malam. Ahsantum malam. Gata malam.
Ka kai ga wannan hadafi din, sai kuma ya kasance ƙarshen rayuwarka, domin mu lazima ita wannan rayuwa din dole sai an rabu da ita, sai an mutu, sai an bar wannan gidan duniya din.
Allah.
To sai ya kasance ka kai ka rabu da wannan rayuwa din bisa kaiwa ga wata martaba ta mutuwa wadda ita ce shahada, amma a lokaci guda kuma ka kai ga hadafinka. Wannan shine zaka ga cewar sira a imma take koyar da mu, ta yadda idan muka karance ta za mu ga cewa dukkanin su a imma din ta haka suka kai, sun kai ga hadafinsu a lokaci guda, kuma sun kai ga martaba ta ƙarshe lokacin da ya kasance za su bar wannan gidan duniya din, shine ta hanyar shahada.
Allahu akbar. Na'am. Allah. Eh. Na'am.
Amma in ya kasance kawai ka kaddamar da kanka akan shahada ba tare da kai ka kai ga wannan hadafi din naka ba, to ba za ka samu wannan daraja din da ake samu ba, wadda ita ce ta ƙarshe, wadda ya kasance sauran a'imma sun samu ko kuma a'imma gabaki ɗayan sun samu.
Allah.
Amma idan ta yaya za mu fahimci haka? In muka koma muka karanci sira ɗinsu kuma muka yi riko da su tare ta hanyar koyi da manhajin da suka bi kafin kaiwa ga wannan matsayi ɗin.
Da sosai. Ƙwarai. Ahsantum malam.
Afwan Malam Abdullahi.
Malam muna godiya sosai. To akramakallah ban san
Batun Malam Abdullahi, abin da ya shafi wa'annan bayan Allah ɗin guda biyu, za mu ga cewar bayan Allah ne, wa bilkhusus mu fara da Malam Adamu, saboda kaga jiya shi tasa ta fara gabata, kuma wanda ya kasance yana cikinmu, wa bilkhusus kamar ire-ire na za mu iya cewa tashi muka gansu a matsayi na malamai, a matsayi na jagorori, a matsayi na iyaye, waɗanda ya kasance sun tashi da wazifofi masu yawa a ɓangarori daban-daban, tun daga ita yanayin da al'umma suke ciki, ta yanda suke kullum aikinsu, kullum wazifar da suke tashi da ita shine ishara da nuni da ta hanyar koyarwa da wa'azantarwa da bayyana hikimomi na ita wannan shari'a din da wannan addini din, domin ya kasance al'umma sun dawo cikinta, sun yi riko da ita tare da karɓa daga gurin waɗanda ya kasance Allah ya yi umarni ya ce menene a karɓa daga gare su.
akramakallah. Adamu tun da hijiya ne abin nan. Eh sosai. Haka yake. Na'am. Allah. Na'am.
Su ne fiyayyen halitta da iyalan gidansa wanda ya kasance ya tafi ya bar mana.
Na'am gata malam. Allahu.
Kullum ita ce wazifar, kullum ita ce menene aiki din, kullum abin da menene ake ta ƙoƙari ya kasance an bunƙasa, an yada, al'umma ta fahimta.
Na'am. Allah. Wato hidima ga addini kenan.
Na'am, al'umma ta fahimta, misali ta gane, ta karɓa, ta aikata.
Na'am.
Za mu ga cewar kullum a wannan manhajin suke, kuma a wannan manhajin ya kasance Allah ya karɓi rayuwarsu.
Allah. Allah akbar.
Kuma kamar yadda na'am muka sani a cikin shi irin wannan manhaji din, kamar yadda shine sunnar tafiya din, za mu ga cewar ana haɗuwa da jarbobi da dama.
Allah ya karɓi uzurinsu, Allah ya yafe musu. Na'am. Na'am.
To wannan jarabobi din da samun su da fuskantar su da kuma tabbatuwa akan abin da kake, shi yake tabbatar da menene mutum yana kan manhaji din na ainihi, na asasi, na gaskiya din.
Na'am. Eh da aka yi eh. Allahu akbar. Na'am malam. To.
Saboda menene sunnar haka take? Domin magabata wanda aka ce mu karɓa da gare su haka ya kasance suka kasance.
Eh. Na'am malam.
Wanda in muka duba shi sirar bawan Allah ɗin nan, malamin mu kuma uba a gare mu, za mu ga cewar haka ya kasance ya tafi da rayuwar tasa.
Allahu akbar.
Duk wannan jarabobi din ya same su kuma ya fuskance su, ya tsaya gaba gare su, sannan kuma ya tabbata akan wannan manhaji din, wannan hadafi din da yake ta ƙoƙarin cewar al'umma su fahimci al'amari din.
Allah. Eh. Na'am.
Don haka yake yin nuni da cewar menene ya tafi akan abin da ya kasance an zo da shi ta hanyar fiyayyen halitta, sannan an yi umarni a karɓe shi, a aikata shi ta hanyar imani, sannan kuma a dawwama a kai, ya kasance rayuwar gabaki ɗaya mutum ya tafi a kanta har ya kai ga kasancewar menene ya rabu da ita wannan rayuwar a bisa wannan manhaji din.
Na'am malam. Okay yana ya. Sai. Allah.
Wanda a ɓangare guda abu ne wanda ya kasance misali za a yi farin ciki a kai. Farin cikin menene?
Allahu akbar. Na'am.
Saboda kullum abin da yake da mahimmanci shine ka yi ƙarshe ƙarshe mai kyau.
Kyakkyawa. Allahu akbar.
Wani irin ƙarshe ne ƙarshe mai kyau?
Eh ƙwarai.
Ƙarshen da ya kasance ka tafi ka bar wannan duniya din akan abin da aka zo da shi, aka yi umarni cewar ka yi riko da shi.
Ka ba da rayuwarka a wannan. Allah.
Kuma sai muka ga haka ya tafi ya bari.
Allahu akbar. Ƙwarai sosai. Kuma gashi.
Na'am, A ɓangare guda za ka ga akwai baƙin ciki na cewar ga wanda ya kasance uba, malami, jagora, mai shiryantarwa, mai kama hannu, mai yin nuni da shirya, mai yin hani ga abin da ya kasance bata ne.
Mhm. Eh. Masu irshadi. Mhm. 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 Allahu akbar. Ga hanya mhm.
Za ka ga cewar yau kun rasa shi. Wanda kuma irin waɗannan shaksiyoyi din idan aka rasa su, Malam Abdullahi, fa kam da yawa a lokaci mafi yawancin lokuta, kamar yadda yake tarihi ya tabbatar, samun ire-iren su ko a yi misali a zo da wani irinsu ko makamancinsu abu ne mafi mai wahala.
Mm. Akan hanya wadda take mhm mashi
Ya mafi yawanci idan suka tafi sun tafi kenan.
Allahu. Ah, wato kamar wani rami ne kenan.
Kafin a cike shi ba abu ne mai sauƙi ba.
Eh.
Ko za a cike shi zaka ga cewar menene, za a ɗauki mudda.
Allah. Za a ɗauki mutum.
Saboda me za a ɗau mudda?
Inna lillahi. Eh.
Saboda irin kafin su su kai wannan matsayi din har a samu irin wannan intaji din, a samu irin wannan sakamakon daga gare su, ta hanyar yanzu suka kasance wasu iyaye ga al'umma, abin koyi, abin komawa a ji daga gare su.
Eh. Na'am. Na'am. Sallamawa. Eh. Mhm. Allahu akbar. Eh.
Zaka ga cewar sun ɗauki wani lokaci mai tsayi suna sa'ayi, suna tarbiyyantar da kansu, suna neman ilimi, suna sadaukarwa, suna ƙoƙarin ya kasance su fahimci masail ɗin, su fahimci manhaji ɗin, domin ya kasance sun aikata su kuma su koyar da yadda za a aikata shi.
Sosai. Sosai. Ƙwarai. Allah. Sosai. Me haƙiƙanin shari'a. Eh. Mhm. Mhm. Allahu akbar.
To wannan mudda ɗin da suka ɗauka suna yi, ba kowa ne za ka samu, Malam Abdullahi, ya iya jurewa ba.
Mhm. Ƙwarai.
Ya mujarradin ya koya ɗin, balantana har ya aikata, balantana kuma ya fuskanci waɗansu abubuwa na makiya da rayuwa da ita kanta jiki ɗin ta iya tahammuli ba.
Eh. Mawajaha. Eh. Na tahaddi da karɓa. Eh. Mhm.
Ba kowa ne zai iya yin ba. Wani in ya kai zuwa wata marhala zai ga cewar ba zai iya ba. Saboda idan ka kalli irin sira tasu za ka ga cewar ai ba su kaɗai suka taho ba, da mutane da yawa suka taho, amma za ka ga wata aƙalliya ce ta iya kaiwa menene ga wannan lokaci ɗin da muke ciki.
Mm. Ƙwarai. Sosai suna da yawa. Mm. Ga wanga lokacin. Eh. Mhm.
Don haka za ka ga ba aiki ne irin wanda ya kasance kowa da kowa zai iya ba. Na'am, akwai taufiki, akwai inaya khassa daga Ubangiji, amma sai mutum ya yi juhudi, sai mutum ya yi ƙoƙari.
Ƙwarai. Allah. Na'am.
To wannan juhudi ɗin ba kowa ke iya yi ba, ballantana har ya samu mulazimar juhudi ɗin. Shi ita ce wannan taimako na Ubangiji ɗin, inaya ta Ubangiji ɗin, abin nan mutum Ubangiji ya kasance tare da shi ba.
Eh. Na'am. Mhm. Taimakon Allah, kulawa ta Ubangiji. Eh, da tawfiki.
To don haka tunda ba kowa zai iya ba, to wanda za su kai ga wannan matsayi din har al'umma ta amfana da su, za ka ga cewar menene, za su kasance yan kaɗan ne, yan aƙalliya ne.
Mhm. Mhm. Ɗan kaɗan. Allah. Ya Allah.
Don haka yana da gayar mahimmanci mu san irin girma da matsayi da martaba ta irin waɗannan wanda ya kasance muke tare da su.
Mhm. Mhm.
Sannan kuma ya kasance ta yaya za mu san haka?
Allahu akbar.
Ta hanyar girmama su da sanin kadarinsu da karɓa daga gare su da irin aikin da yake na farko kenan.
Da irin aikin da ake so gaba. Na'am. Allah.
Na biyu kuma ya kasance yanzu da ba sa nan, mu yi tamassuki, mu yi riko da manhajin da suka tafi na tarbiyyantarwa da ilmantarwa da girmamawa da biyayya da makamantan ire-iren wannan, da ibada da addini da ilimi da makamantan irin, mu sanin komai mu sa shi a mahallinsa, mu san duk abin da za mu yi shi bisa basira, ta yadda za mu ga meye koyarwar shari'a da abun da shari'a ta ce, inda ta ce a yi, inda ta ce a bari a bari, domin ya kasance mu ma mun yi irin mun tabbata akan manhajin su, kuma mu yi kyakkyawan ƙarshe irin kyakkyawan ƙarshen da zai kasance sun yi, wanda ba ko kyakkyawan ƙarshe na zahiri na fili shine ya kasance ka tafi akan manhajin da ya kasance shari'a ta zo da shi, ta yi umarci kuma a wanzu a kansa, ta hanyar aiki da abin da yake aiki da abin da ta yi umarni da hani da abin da ta yi hani a kansa, ta hanyar karɓa daga gurin waɗanda ya kasance an ce a karɓa daga gare su.
Mhm. Mm. Da istimrari. Mhm. Na'am. Mhm. Da shekara ci gaba. Mhm. Ƙwarai. Mm. Ƙwarai. Mun ci gaba. Mhm. Ahsant. Mm. Allah. Ahsantum malam.
Afwan.
Malam, muna godiya sosai.
Muna girmama, muna yi wa 'yan uwa da dukkanin saura 'yan uwa musulmai da kuma 'yan uwa na jini da 'ya'ya da iyali wanda ya kasance ya rasu ya bar su, muna yi musu ta'aziyya tare da Allah ya girmama ladansu da mu da su baki ɗaya.
Mhm. Allah. Almajirai. Mhm. Ilahi amin. Allah ya mutu, Allah gafarta musu baki ɗaya.
Afwan.
Malam, muna godiya sosai, ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
Afwan.
To masu kallo, za mu sake tafiya hutu, muna fatan za ku dakace mu. Idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani akan abin da malam ya magana. Ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawowa kuma muna fatan kuna kusa insha Allah. To za mu koma wajen malam domin ƙarasa ta'aziyya ɗin da malam ya fara dangane da waɗannan manyan rashe-rashe da suka same mu cikin tsakanin jiya da yau kenan. To akar makalla, mun ji kun gabatar da ta'aziyya da addu'a dangane da wai Sheikh Malam Adamu Tsoho Jos. To sai ya zama lokaci bai ba da ba kun yi bayani akan shi wannan bawan Allah, wato shugaban harkatar Hamas kenan, Ismail Haniyeh.
Na'am.
Ban san ko me za ku ce ba irin wannan kwatta ta maƙiya wanda shekara shekaru suna ana ta harin su. Kuma bayan wannan ma 'yan watanni da suka wuce, idan ban manta ba, mun ji 'ya'yan shi ma duk gashi an kashe su. To ban san ba me za ku kwatanta dangane da wannan maudu'i da muke da irin shiri na maƙiya da kuma shi mutum, tun da wanga mutuwa kamar wa'azi ce gare mu. Wani irin wazifa da ya kamata a ce mun ƙara tashi da ita domin shirya ma ita makoma ɗin, insha Allah.
Malam Abdullahi, shi wannan bawan Allah ɗin
Ya gata.
wanda ba magana za mu yi akan tafiyarsa ba, misali haraka ɗinsu, misali ta can Hamas ba, da jagorancin da yake yi ba.
Ina.
Amma akwai wani abu da ya kamata mu fahimta guda ɗaya wanda ita ce haƙiƙa.
To.
Ita wannan muƙawama ɗin da suke yi, ita natijarta tana komawa ne ga kan musulunci.
Eh. Wato tashi tsayin da suka yi kenan.
Eh, tashi tsayin da suke yi muƙabil ɗin adu maƙi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Natijar tana komawa ne ga kan musulunci da musulmai.
Eh, eh.
Wannan musallam ne. Ta ya ba maki wani zai iya tambaya cewar ai su sunna ne ko kuma wata mazhaba ce da sauransu.
Na'am. Su kaza ne, su kaza ne. Eh.
Me yake tabbatar da cewar natijar tana koma kan musulunci da musulmi? Ta yadda ya kasance wanda suke tsayawa gaba gare shi, suke fuskanta, wato maƙiyi kenan.
Fuskanta. Na'am.
Shi baya bambance waye yake tare da su irin su Hamas, waye yake baya tare da su.
Na'am malam.
Kawai yana ƙoƙarin ya kawar da dukkanin wanda ya kasance yana da fahimta irin tasu.
La hawla
Wace irin fahimta? Ita ce fahimta ta addini, ta fahimta ta shari'a wadda ya kasance fiyayyen halitta ya zo da ita.
Mm. Eh. Eh. Allah.
Don haka zai kasance kawai shi ne burinsa, sawa'un a kowace irin madarasa kake.
Inna lillahi. Mhm.
Don haka sai su dalili na farko kenan.
Mhm.
Dalilin da zai ƙara tabbatar da haka, sai kasance suna ta ƙoƙari saboda bisa basira suke yi.
Mhm. Eh.
Don yadda suke yi bisa basira, ya kamata kai ma taraful muqabil wanda kake kiran kanka musulmi, kake bin manhaji na addinin musulunci da musulmi, ya kasance kai ma kana yin al'amuranka menene bisa basira.
Na'am. Eh. Mhm. Mhm.
Da suka tashi ya kasance sun kashe wannan bawan Allah din, sai suka kasance sun kashe shi a wani lokaci kuma a wani guri wanda zai ba da menene, zai ƙara fito da bambanci ko a ƙara samun rashin fahimta tsakanin cikin madaris yawa ko kuma al'ummar musulmai wanda suke kasance suna bin manhaji na musulunci ko kuma shari'ar musulunci da musulmai.
Na'am malam. Mhm. Wata shubha. Eh. Al'ummar musulmi. Na'am. Mhm. Allahu akbar. Inna lillahi.
Ta yadda ya kasance kaga sun kashe shi ne a wani guri ko kuma a wata ƙasa wanda ya kasance misali ba ƙasarsa ba, yana bakunta, wanda wannan akwai bambanci na yare wanda su a mahangarsu wannan zai samar da menene bambancin ko kuma rashin fahimta tsakanin al'ummar wannan wanda suke bin wannan manhaji din na fiyayyen halitta da iyalan gidansu, ko kuma wanda suke bin manhaji na musulunci da musulmi.
Wato yana baƙunta kenan. Mhm. Eh. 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 Mhm. Na'am. Mhm.
Wannan sai kawo bambanci tsakanin farisanci da larabci ko yanki ko wani abu makamancin haka.
Wannan ɗanki. Eh. Na'am malam.
Sannan kuma tsakanin
Ko kuma tsakanin makara. Eh, na'am. Santa.
mazhaba, wata mazhaba da wata mazhaba wadda ba ya kasance shi wanda aka kashe ko kuma wanda aka shantar ba irin wannan mazhabar yake bi ba a inda ya kasance an kashe shi.
Allah. Allah. Ah. Wato akwai kutta, akwai shiri me za a yi lokaci.
Na'am, yawwa, kaga idan ka karanci wannan zaka fahimci cewar su a gurin su makiya din wannan duk ba ku da bambanci a wannan, duk bambancin ku na wannan ba ku da bambanci saboda menene?
Na'am. Allah gata. Eh. Mhm. Eh.
Manhaji ɗaya kuke bi, tafiya ɗaya kuke bi, ba ku da bambanci.
Allah. Eh.
Don haka za su yi ƙoƙari su samar da menene, kai dan wane ne ko mazhaba wane kake bi ko wani abu makamancin haka, ba ruwansu da wannan.
Ba ruwansa da suna cewa kai wani ɗan wani. Eh. Ba ruwansa da wannan. Mhm.
Don haka bal ma ƙoƙari suke yi da wannan abin da yake tsakaninku ya kasance sun yi amfani da shi saboda menene?
Eh.
Bisa basira suke su yi amfani da shi domin ya kasance sun yi amfani da shi lokaci guda ɗaya sun kai ga hadafinsu gurin kawar da bawan Allah da suke so su kawar, shi ne kamar shi bawan Allah da aka kashe ko aka shahantar.
Eh. Don su rusa ko kuma su kawo matsala. Mhm. Eh. Mhm. Mhm.
Sannan kuma a lokaci guda ɗaya sun samar muku da rashin fahimta da fitina da wani abu makamancin haka wanda take tsakanin ku, ko ta hanyar yare ko ta hanyar kabila ko ta hanyar fahimta ko ta hanyar mazhaba ko wani abu makamancin haka.
Balbala. Mhm. Allah.
Kaga wannan natijar idan ka tattara ta zaka ga cewar duka kallo ɗaya suke muku, duka matsayin ku ɗaya a gurinsu, duka hadafinsu da hadafi ɗaya suke da shi a kanku.
So. Inna lillahi. Eh. Inna lillahi. Ƙwarai. Mhm. Mhm.
Duk wanda suka samu yanzu ba nan ɓangaren shi ma bawan Allah malam shahidi da aka kashe, kaga ai ɓangaren madarasa ta ahlus sunna yake ko?
Na'am. Eh. Mhm. Eh. Mhm. Wani?
To kaga yanzu kenan shi a za ta iya cewa babu ruwanta?
Eh, wannan sosai.
Kaga yanzu kenan, kaga yanzu su wa'ancan bayan Allah din
A ba su ce. Wanda ba su san me ake kuma yanzu wannan malam ta yi a yi ta campaign da shi cikin media cewa gashi sun gayyaci mutum amma kuma sun kashe shi.
na yawa sun kashe shi, wa'yansu bayan Allah wanda ba fahimtar su iri ɗaya ba, ba yaran su ɗaya ba, ba yankin su ɗaya ba, su suka a garin su aka kashe shi ko wani abu makamancin haka.
Eh, wasu eh eh ƙwarai sosai an kashe su kuma to kaga za a yi ta campaign da shi yaƙin.
Ko da ba a ce su suka kashe shi ba, za a iya cewa menene tare da su, da haɗin bakin su ko da a cikin ƙasar su ko tare da su ko wani abu makamancin haka aka kashe.
La hawla quwwata.
Kaga wannan shine hadafin menene maki, wanda dukkanin mustawar ku, duk mustawar ku a kowace madarasa kake, a kowace fahimta kake, da kowane itikadi kake, duk matsayin ku iri ɗaya ne a gurin shi wannan maki din.
Maki to Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda yake ƙara fito da cewar su wannan bayan Allah ɗin, su Hamas da makamantan irin su, su suna tashi ne domin ya kasance su tsaya muƙabil ɗin adu ɗin maƙiyin da yake ganin ku duk matsayin ku ɗaya, da dukkanin bambancin fahimta ko aƙidar ku ko mazhabar ku, yake ganin ku duk matsayin ku ɗaya.
Eh. Eh.
To ire-iren Hamas to suna tashi domin su tsaya su ga su kare ku daga menene, daga sharrin wannan maƙiyi ɗin, wanda yake yin nuni da cewar menene aikin su yana samara ɗinsa, natijarsa duk tana komawa ga menene addinin musulunci da musulmai ne.
Na'am malam, afan ahsantu malam, akwai wani malami su malai. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. Ya Allah. Malamin ko baya kusa. Alo, salamu alaikum. To, malam ina ganin bari in dawo gare ku kafin ya samu ya shigo.
Don haka kaga Malam Abdullahi, za mu ga idan bisa natijar ɗan wannan yar wannan muƙaddima ɗin, za mu fahimci cewar
Ga ta malam. Eh. Eh. Maƙiya eh.
al'amarin irin su Hamas da makamantan irin su al'amari ne wanda natijarsa take komawa ga musulunci da musulmai a dukkanin ɓangaren da ya kasance kai kake.
Na'am. Allah eh.
Menene amsar mai iskali ko mai tambaya akan wannan, ya ce me dalilinka akan haka, ta yadda ya kasance wanda suke tsayawa gaba gare shi, shi baya bambancewar kai a ina kake, me fahimtar ka, me mazhabar ka, wace madarasa kake bi, me aqidar ka da makamantar irin wannan.
Eh. Na.
Kaga dai yanzu wannan za mu iya cewa a zahiri wanda aka kashe aka ga daga wata madarasa yake, amma inda aka kashe shi ba wata madarasa suke bi.
Eh. Ƙwarai. Eh, wata makaranta. Ah, sai da aka yi kutta aka zauna aka yi.
Kaga wannan yake yin nuni da cewar inda shi adu yana tare da yana muƙabil ɗin ko kuma yana tsaye ga waɗanda ya kasance a inda aka kashe wanda aka kashe ne kawai, to kaga ba daɗin ya kashe wanda ya kashe, tunda wanda ya kashe ai ba tare yake a fahimta da aiki, ba tare yake da inda waɗanda a makan ɗin wanda aka kashe shi yake ba.
Na'am malam. Eh, kallon. Eh. Sosai.
Ba irin fahimtar su ɗaya ba a mazhaba ta aƙida ko ta fahimta ko ta mazhaba ko madarasa ko wani makamancin haka, inda shi maki yana kuna da bambanci tsakaninku.
Ƙwarai. Eh. Ah, eh, bai zuwa ya kashe.
Bai zuwa ya kashe in so yake ya kashe shi, inda yana tare da shi'a ne misali, ba zai kashe shi a gurin da ya kasance waɗanda za a kashe wanda yake so ya kashe a gurin ba, ya kasance menene baya da fahimta ta irin wanda za a kashe shi ba, irin wanda za a kashe ba su da fahimta irin wannan, ba zai zo gurin ya kashe ba.
So, eh. Sosai. Inna lillahi. Eh.
Amma sakamakon cewar ba ku da bambanci a gurinsa,
Ko ina ya kai tafi yana nan yana abin ba ruwan shi.
na'am, sai kasance misali sai da ya bari ya zo wani guri wanda ba mahallinsa ba, ba irin fahimtar su ɗaya ba, ba da makamantan irin wannan, ba mazhabar su ɗaya ba, ba thakafar su ɗaya ba, ba yaran su ɗaya ba da makamantan irin wannan, sai kasance ya kashe shi domin menene?
Eh.
Domin kawai kun yi tarayya, kun yi tarayya akan abin da shi ne asalin ya assasa asalin kiyayya ku tare da wannan makiɗin, shine menene?
A to kome su waɗannan kuma inna lillahi. La hawla quwwata.
Addini da kuma kasancewar ku masu riko da wannan shari'ar ta addini ce.
Ko ya ce eh na'am malam.
Kaga idan mutane muka fahimci dukkanin wannan, zai kasance za mu kasance bisa basira gurin menene fuskantar wancan adu din wancan maki din, tare da kyautata mu'amala tsakaninmu a matsayinmu waɗanda ya kasance muna riko da wani manhaji wanda ya kasance shari'a ta zo mana da shi ta hanyar fiyayyen halitta, kuma ta umarce mu mu ci gaba da wanzuwa a kai.
Allah.
Ta yaya za mu yi riko da wannan da girmama junanmu ta haka?
Na'am malam.
Ba shi ne wai sai dole sai ta hanyar ka ajiye fahimtar ka ko ka ajiye koyarwarka ko ka ajiye madarasa ɗinka ko ka ajiye malaminka ko wani abu makamancin haka ka yi riko da nawa ko kuma in yi riko da naka ko wani abu makamancin haka ba.
Ahsant. Eh.
A'a, ku mu yi riko ta hanyar Da zai kasance muna girmama ra'ayin junanmu, muna girmama abin nan madarasa ɗinmu, muna girmama fahimtar mu, muna girmama dukkanin wani abu wanda ya kasance wani ya zo da shi wanda mu ba mu da irin wannan, ko kuma ba mu da wannan fahimta ɗin, ko kuma ba mu yi riko da wannan ba, sai mu bar shi ya yi aiki da irin nasa, ya yi riko da irin nasa, amma da niyya da fahimtar cewar daga lokacin da ya kasance mun fahimci cewar dalilinsa ya fi ƙarfi ko kuma ya fi gamsuwa ko kuma ya fi zama daidai a lokacin da ake so a ɗauki wani mataki, sai ya kasance mun ɗauki mataki daidai da irin wannan dalilin nasa da wanda ya kasance ya fi ƙarfi.
Kowa ya tashi da wazifar da ta hau kan shi. Eh. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Domin menene hadafinmu shine ya kasance mun kai ga sa'adar mu, duniyar mu da lahirar mu ta ingantacciyar hanya wadda ta kasance ta tabbata a shari'a. Amma ma damar ya kasance muna yin nuni da cewar madarasar mu ita ce madarasa kawai, fahimtar mu ita ce fahimta kawai, wanda yake da wani abu wanda ba wannan ba, ko da ya yi riko da wannan manhaji din na koyarwar fiyayyen halitta, babu ruwanmu da shi, ba abin da ya shafe mu da shi.
Ahsan. Eh. Mm.
To zai kasance shi kuma adu ya samu dama, maki ya samu dama da yanci da walwalar ya kasance duka ya yaƙe mu mu biyu din.
Dama Allah. Eh. Ah, yadda zai kisa ɗaya da ba ɗaya.
Na'am, dukkan mu biyu din sai ya kasance misali ya samu wannan dama din, saboda kai da ka ce baka yadda da wancan tafiya din ba, ko baka yadda da wancan shaksiya din ba, ko wani abu makamancin haka, kai ta kanka ma zai fara, sannan kuma ya kai ga wancan makiyi din.
Na'am. Inna lillahi. Ba zai bar bi. Mm. Mm. Allah. Eh. Wancan na'am.
Sai ya kasance misali duka ya haɗe ku, ya kasance ya kawar da ku, ya kai ga hadafi, ko kuma ya kasance misali ba ku iya kaiwa ga wani hadafi ba, ballantana ya kasance kun yi riko da junanku, ballantana ya kasance kun fahimci junanku, har ya kasance kun fuskanci wanda zai hane ku, zai tsaya gaba gare ku ta yadda zai kasance ba za ku kai ga hadafi ba.
Kuna nan kuna ta eh. Mm. Na'am malam. Mhm. Ahsantum malam. Malam akwai ana ce mana akwai wani malami subhanallah. Salamun alaikum wa rahmatullah. To da alama wannan wayar ta yanke ga ta malam.
Wannan shine a taƙaice abin da ya kamata ya kasance mun mai da hankali a kai, wanda za mu ga na abu nukuta ta farko kenan.
Na'am akramakallah. Mhm. To. Mhm.
Nukuta ta biyu, kaga wannan nukuta ta farko din za ta kai ga cewar mu fahimci maƙiyi guda ɗaya ne wanda yake fuskantar mu da dukkanin menene mabambantan fahimtar mu a cikin ita wannan shari'a din tafiyayyen halitta.
Mhm. Mm. Na'am. Na'am ahsantum malam. Akramakallah afwan akwai wani saƙo da ya shigo mana ban san ko za ku ƙara bayani kan shi ba.
Na'am. Khairan.
Yauwa shi wannan mai saƙon wanda ya fito min daga wani bawan Allah wanda lambarsa ta ƙare 34 89 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Malamai barkanku da warhaka. Muna godiya sosai muna kuma jinjina muku dangane da wannan bahasi. To tambayar da nake a nan ita ce shine gata malam wato kuna magana ko kuma kuna so ku ce abin nan kiyaye jini koyarwa ce ta addini ko koya abin yake ne? Kamar da kuka kawo magana cewa Imam Hussaini ba kai tsaye ba ya ma'ana ya ba da kanshi.
Na'am.
To kamar koyarwa ce ta addini kenan yin haka nan ko koya abin yake?
Kiyaye, ai shi kiyaye, in aka ce kiyaye jini da ma'anar kiyaye rayuwa kenan, kiyaye nafs kenan ko?
Mm. Na'am malam. To na'am.
Ita da umarni da aya ta Alkur'ani ai tana yin nuni da cewar a kiyaye nafs.
Mhm. Na'am akramakallah. Ƙwarai.
Shi wannan itlaqi duk da ba a tafsiri za mu yi na ba mahallin tafsiri din ba ne, amma idan aka ɗauko ita aya din za a fayyace ta a yi tafsirin ta, tana da itlaqi na cewar menene a dukkan menene inda mutum ya samu kansa ya kasance misali ya kiyaye nafs ɗinsa.
Eh, za a shiga. Mhm. Na'am. Mhm. Mm.
Wannan kiyaye nafs ɗin tasa shine da ma'anar in na fahimta in sahat ta'abir shine a mutum ya kiyaye jini ɗin, saboda kaga in jini ya fita bi ma'ana maza babu nafs babu rayuwa kenan.
Mm. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am malam.
In ya kasance haka ne, ta yaya za mu tabbatar da haka ne? Ta yadda idan muka duba muka koma cikin fiƙihu wanda shi ne yake matsala ruwayoyi da ayoyi da suka zo, ko kuma yake fassara ruwayoyi da ayoyi da suka zo a cikin nassi, za mu ga cewa fa kam da yawa a gurare daban-daban daban-daban daban ya kasance misali ana gabatar da menene a kiyaye wannan nafs ɗin, a kiyaye wannan nafs ɗin.
Mhm. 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 Na'am malam. Mhm.
Sai balma a waɗansu lokutan Malam Abdullahi sai ga cewar abin da aka haramta ko kuma aka yi hani zuwa gare shi sakamakon fifiko da darajar wannan nafs ɗin, sai a lokacin sai a ce misali kana iya aikata shi, domin ita wannan nafs ɗin menene ta kiyayantu, domin a kiyaye ta sai a ce misali kana iya aiwatar da kaza, kana iya aiwatar da kaza, kana iya yin kaza, sai ya kasance misali ita wannan nafs ɗin Ta menene?
Mhm. To. Mhm. Mm. Mm. Na'am malam. Eh. Mhm. Ta kiyayantu.
Ta kiyayantu.
Na'am.
Kaga yake nuni da misdaki da fassarar wa'ancan ayoyi din ko kuma nusus din da suke zuwa na cewar menene a kiyaye wannan nafs din, ko kuma in sahat ta'bir a kiyaye wannan jini din.
Ahsant.
Nukuta ta farko.
Na'am.
Nukuta ta biyu, Malam Abdullahi, za mu ga cewar ita akan kanta nafs din, idan ya aka zo wajen kiyaye ta, sai ake gabatar da wa'ansu akan wa'ansu, saboda mahimmancin wa'ansu nafs din akan wa'ansu, saboda ita nafs din ita ma daraja daraja ce, martaba martaba ce.
Minti ɗaya. To. Na'am. To.
Daga lokacin da ya kasance mutum ya tsinci kansa a lokacin da ko ya kiyaye nafs ɗinsa ko ya kiyaye ta wata, sai aka ce ya fara kiyaye na menene?
Eh, wajen bahasan usuli.
Nafs ɗinsa. Na sai ka fara kiyaye da menene?
Na'am.
Nafs ɗinsa.
Ƙwarai.
Sannan ita nafs ɗin marhala marhala, sai aka nuna cewar za ka iya gabatar da ta wani akan ta wani, ta wani akan ta wani, in ya kasance yanzu menene an zo ƙaid ɗin da dole sai wata nafs ɗin ta fita.
Tazahum.
Wannan kenan. Idan ya kasance kuma kaga kenan duka misdaqin na cewar menene a kiyaye nafs wanda yake tabbata menene a cikin shari'a.
Ahsant.
Sannan idan aka je ga marhalar cewar ita nafs ɗin nan guda ɗaya ce, dole sai an gabatar da ita domin ya kasance an kai ga wani hadafi ko kuma wani hadafi zai cimma, dole sai da ita. Sai aka ce misali a kaddamar da wanda zai kasance bi aƙalliya, ko da gurin yaƙi ne ko gurin wani abu ne. Kaga yaƙi ai ana yi ne domin ya kasance sai an gabatar da nafsu ne domin a kai ga wani hadafi na tabbatuwar addinin musulunci.
Ƙwarai sosai.
Amma sai ya kasance a irin nan guri din ma, bal ma sai aka yi hani cewar ka banda na ƙananan yara misali, banda na mata, banda na bayi ko su makamantan, duk aka fitar da su.
Gudu. Eh, sosai.
Su ma waɗanda za su gabatar da nafs ɗin tasu domin ya kasance an kai ga hadafin tabbatar da addini, sai aka ce menene ga akwai waɗansu marhaloli da za su bi na cewar yanzu kafin su gabatar da wannan nafs ɗin tasu.
Ƙwarai.
Bal ma idan aka zo gabatar da nafs ɗin tasu, a cikin waɗanda za a gabatar da nafs ɗin tasu, wannan jini ɗin nasu, sai aka ce misali a gabatar da waɗanda ya kasance aƙalliya domin dai a kai ga wannan hadafi ɗin, domin yanzu an zo marhalar da la mahalata.
Wato kamar yaƙi kenan, kafin a fara shi sai an fara da'awa, an sanar, an yi abin nan, sannan in an da jizya da sauransu.
Na'am, la mahalata wannan hadafi ɗin na kira ga addini ɗin ba zai zo ba sai an gabatar da nafs ɗin.
Na'am malam.
To sai a gabatar da menene?
Ahsant, an yi sun
Aƙalliya. Kuma ita muka gani Imam Hussein ya yi a Karbala na cewar sai da ya yi ta ƙoƙarin a gabatar da aƙalliya domin kaiwa ga hadafin tabbatar da menene?
Na'am malam. Ahsant malam. Ba Na'am malam. Addini.
Addini ɗin. Don haka gaba ɗaya idan muka duba wa'annan bin babil misal ɗin, duk da ba bahasin sa ba ne, inda za a ɗauko ruwayoyi da ayoyi ɗin a taɗbiƙin su akan fiqihu, za mu ga duk wa'annan sun fito.
Ahsant malam. Eh. Eh.
Za mu ga cewar abu ne tabbatacce a kare nafs, tabbatacce addini ne.
Ahsant malam. Ahsant malam.
Da wannan zai iya kasancewa amsa da cewa kare nafsa addini ne a shari'a.
Na'am malam. Ahsant. Ahsant malam, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Afwan,
Da fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
afwan.
Insha Allah. To masu kallo, a nan za mu dasa aya dangane da shi wannan shiri da muka gabatar mana. Saboda haka muna fatan za a tarbe mu a zama na gaba. A madadin din gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.